Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. Yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan tasha mai albarka Africa TV 3, a shirinmu na Mu Taru Mu Gyara, wanda cibiyar Annasiha ta ɗauki nauyin kawo mana, wanda muke karatun littafin Riyad al-Muhtasibin, dausayi na masu umarni da aikin alkhairi su hani daga mummuna, nake mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum. A karatunmu na wannan littafi Riyadul Muhtasibin, za mu yi karanta hadisi na 12 yau, wanda ita ce halkar mu ta 13, wanda a cikin wannan hadisi za mu ji cewa yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi inkari na mummuna aikin bauta wa gumaka ta hanyar karya gumaka a cikin Ka'aba. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: دخل رسول النبي صلى الله عليه وسلم مكة يوم الفتح وحول البيت 360 نصبا، فجعل يطعنها بعود في يده ويقول: جاء الحق وزهق الباطل، وجاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka ranar da aka yi fatuhu Makka. Fatuhu Makka an yi shi a cikin Ramadan shekara ta 8 da hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo saboda wasu dalilai bayan ya yi yarjejeniya a shekara ta 7 a sulhu Hudaybiyya da Qurayshawa a kan cewa a zauna lafiya, daina yaƙi, sai suka warware alƙawari, suka kashe wasu daga suke cikin ƙawancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wasu daga cikin mutanensu suka kashe su. Haka da wannan ya zama sun warware alƙawari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da runduna 10,000, kuma ya umarci ƙabilolin da suke kusa da wato Makka waɗanda suke musulmai, Aslam, Ghifar, Muzaina da Juhaina, su ma su haɗu da shi. A samu 2,000, sai zama kamar mutum soja 12,000 suka tafi fatuhu Makka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka shiga Makka ya sanya Makka ta zama gari na musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi yafiya ga waɗanda suka azabtar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga waɗanda suka ƙi musulunci na farko, suka karɓi musulunci, suka yi imani. Da haka wannan shi ake cewa fatuhu Makka. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Ka'aba, ya isko gunki abun bauta da ake bautawa 360 a kewaye a cikin Ka'aba, wanda Larabawa tun lokacin da aka fara bautar gumaka, ƙabilan Qurayshawa suka je suka samo, wanda Amr bin Luhai al-Khuzai ya je ya ɗauko Hubal daga Sham. Shine farkon gunkin da aka aje a cikin Ka'aba, baya da hannu, suka mashi hannun zinari. Daga nan kowace ƙabila da take cikin Larabawa suka zo, tun da dama sun saba zuwa aikin hajji wanda suke yi, wanda Annabi Ibrahim ya assasa. Don haka idan suka zo, sai su ma su ce, "To, Qurayshawa ma suna da wani abun bauta da ke kusantar da su zuwa ga, to mu ma bari mu ɗauko." Sai kowace ƙabila ta dinga ajiyewa. Da haka har gunki 360 suka taru a cikin Ka'aba. Lokacin da Manzo sallallahu alaihi wasallam yake Makka, saboda hikima da kuma duba maslaha da mafsada, suna cikin wahala, ana wahal da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun sai da aka wahal da Yasir da Sumayya, mahaifan Ammar, da aka wahal da Bilal da sauran sahabbai waɗanda suka sha wahala irin su Khabbab a Makka. To, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi ba su da ƙarfin da za su je su taɓa gumakan nan, sun san kuma suna cikin ɗakin Allah wajen bauta na kaɗaita Allah, kuma da su suke yaƙi, amma suna cikin Ka'aba bayan da za su yi da su. To don haka manzo Allah sallallahu haka ya ba su.
Amma lokacin da ya zo Fatuhu Makka, musulunci ya yi ƙarfi, mutane sun shiga, yanzu ke da gari, ba wanda ya isa ya hana. A lokacin sai manzon Allah sallallahu ya shiga yana sukan wannan, wato faja'ala ya tu'unuha bi'udin fi yadi, ya dinga sukanta da wani wato sanda da ke hannun shi, tana faɗowa, yana tokararta tana faɗowa tana karewa gumakan nan duka gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu sai da ya karye gumakan nan gaba ɗaya. Yana turansu yana cewa ja alhaq wa zahaqa al-batil, gaskiya ta zo, batil banna wato shirka, gaskiya ana nufin musulunci da tauhidi, batil banna ta wargaje, ta lalace, ta bata. Haka yana cewa gaskiya ta zo, wa ma yubdi'ul batil, gumaka ɗin nan ba sa iya halitta, wala wa ma yu'id, ba sa iya mai da halitta. Me amfanin bauta musu? Al-batil shine gumaka a nan. To ja al-haqqu wa ma yubdi'ul batilu, gumaka ba sa iya ƙagan halitta, kuma ba sa iya rayar da halitta, wa ma yu'id, ba sa iya mai da ita daga yadda take. Ko kuma la yubdi'ul batil wa ma yu'id, batil gumaka ba sa iya magana, su su fara magana ba za su yi ba, kuma ba za su iya mai maka da magana ba. Me amfanin bauta musu? Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a wa'annan gumaka. A wannan hadisi za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaggawa na canza munkari da hannun shi lokacin da ya samu dama. Kuma gaggawan nan ta munkari wanda aka fi so a canza da gaggawa shine munkari na shirka. Munkari na shirka shine azam, domin idan ka zo kana tattara zunubai waɗanda ake yi da kuma waɗanda kake so ka canza a matsayinka na mai kyakkyawa umarni da kyakkyawa ya hani daga mummuna, farko abin da za ka duba shine wani ya fi girma, wani munkari ya fi girma. To idan akwai shirka akwai sabo, to za ka gabatar da hani akan shirka kafin ka zo sabo. Shi yasa duk annabawan da suka gabata kowane zai zo da ani ibudullah wajtanibu tagut, ku bauta wa Allah, ku nisanci bauta wa gumaka, shine abin da suke. Sannan sai a dubi kuma ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai da saba wa Allah da wa'annan al'umma suke yi. Kun ga Abu Lut da ya zo bayan an ibudullah sai ce a ta'tuna dhukrana min al'alamin, kuna zuwa maza daga cikin tarikai ku bar mata. Shu'aib sai ki ce auful kaila wala takunu min al-mukhsirin, ku cika ma'auna. Kowa zai dubi abin da al'ummar shi suke yi na zunubi bayan me, bayan kau da shirka, sai a dubi wanda yake mafi girma. To manzo Allah sallallahu ya ga a wannan lokaci ba wani abu mafi girma irin ruguza wa'annan gumaka. Sannan idan muka kula cikin hadisin na akwai kula da masalih da mafasid. Idan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yana Maka ya ce zai ruguza wa'annan gumaka, ba zai iya ba, bai da ƙarfin da zai haka. Sannan kuma abin zai ƙara komawa ga takurawa da azabtarwa ga sahabban shi. Za a ƙara ninka azaba wadda ake wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da wadda aka saba yi. So wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta sai lokacin da ƙarfi ya zo. Don haka wannan shine abin da manzon yake nuna mana, ainihin kin abu da zuciya. Idan kana kin abu da zuciya shine adaful iman, ya zama zaka canza da zuciyanka kawai. To ka nisanci abun nan, sannan kuma ka yi azma duk lokacin da ka samu dama, farkon abin da za ka yi shine kawar da wannan munkari domin dama ta samu. So wannan shine a uslubi da tsari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin wannan hadisi. Kuma za mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa'annan ayoyi domin har waɗanda suke yin sabon musulunta da abin zai zama musu sabo cewa manzon Allah sallallahu alaihi yana ruguza gumaka da ake bautawa, sun da sun ɗauke su allolinsu, abubuwan bautansu. To har su za su dinga jin ayan da manzon Allah sallallahu alaihi ke cewa ja alhaqqu, gaskiya ta zo, wa zahaqal batil, banna shine gumaka, gaskiya shine tauhidi da musulunci ya zo. Don haka batil ha kenan wa'annan gumakan batil ne, banna ce kawai aka daɗe ana yi. Don haka ba za su ji wani abu a girman a zukatansu ba saboda mansulam ya faɗi wannan. Sannan haka yake cewa ja alhaqu wa ma yubdi'ul batil wa ma yu'id, gaskiya ta zo, banna ba ta iya yin wato komai, ba ta iya magana, ba ta iya mai da magana, Ba ta iya halitta, ba ta iya tada halitta. Kenan sababin da zai sa a bauta mata na cewa tana rayawa, tana kashewa, tana tayarwa, so ba ta yi. So ya za a ku zo kuna bauta mata? Wayannan ayoyi kenan ana son a karanta su idan ya zama za mutum zai inkarin wani munkari, kamar yadda muke gani idan an kama kwalaben giya ko wani a makamancin haka, sai a dinga cewa ja alhaqqu wa ma yubda, ja alhaqqu zahaqa albatil. Na'am, kamar malamai suna ganin cewa yana mustahabi ne idan za a yi wani tagayyirin munkar, musamman wanda ya shafi girma, ya shafi aqida, ya shafi tauhidi, a karanta wa'annan ayoyi. Wannan shine ƙarshen karatunmu na yau na wannan hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ruguza gumaka, ya yi umarni, ya yi hani daga mummuna aiki da hannun shi sallallahu alaihi wasallam, domin ya zama muna abun koyi cewa idan dama ta samu kuma za ka iya ruguza gumaka, to lalle ka ruguza canza munkari da hannunka kamar wannan gumaka, to lalle ka yi gaggawa wajen canza su. Tambayan mu a yau ita ce, a wace shekara aka yi fatuhu Makka ta hijira? Wannan shine abin da muke neman amsar shi. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace, ya ba mu rabo sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.